Lokacin da na ce, kuma har gobe ma ina cewa kada a zaɓi fa Tinubu. Na faɗa don saboda in aka zaɓi Tinubu za a ji a jiki. A duk duniya lokacin mu biyu ne duk Najeriya fa muke fitowa a mumbarin mu da ni daga ni sai Bello Yabo, in kun sani, dan Sokoto. Mu muke shafa wuyan mu jini a lokacin, mu fito mu ce kar a zaɓi Tinubu fa, saboda muna hango irin wannan ranar ne. A take a lokacin sai aka ce ai Atiku Abubakar ya kira ni ya bani kuɗi. Na fito na ce in akwai inda Atiku Abubakar ya taɓa bani ko ₦5, zan ba mutum miliyan 50. Har yau saboda sharri ne babu wajen. Ni ban taɓa ganin ma Atiku ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba ma ni. Kuma yanzu yana je na social media, in ya taɓa bani ₦5, wallahi ya kama ne ya ɗaure ni. Ni Allah ne ya bani kuɗi na, ba wani ɗan adam da ya bani shi. To a lokacin yan APC, ba zan ce su ba, ko wasu masharranta suka tayi suka yaɗa wani abu a duniya, har Amerikan. Daga Amerikan fa aka kira Najeriya a kaina. In ba ku so wani abun ba ƙwarai, shi wannan ya Usman ya sa lokacin da aka yi case ɗin, har shagona suka je na yi bayani. Wai a shagona na kai injin tiyata. Ina son gaya muku wani abu ne: duk mai nufinka da sharri, ka tsaya ga Allah, sharrin alkhairi zai koma wallahi. Wai na kai injin tiyata, ai da yawan kwanan kun je shagona. Ta ina injin tiyata zai zanna a shagona? Wani abun gwaje-gwaje ma nake da shi a shagona a wadace? Wai na kawo injin tiyata sai kashe mutane nake yi. Ina zanne a shagona fa, bana mantawa, kamar ranar Asabar ƙarfe 10 safe, kafin ƙarfe 12 an kawo min letoti guda uku. Daga farko tukunna gwamna ne ya ce ma a gayyace ni tukunna, ana son gani na a Government House. Duk ba ku sani ba, yanzu abun ya wuce, daɗin ake ji kawai nake gaya muku wallahi. Chief of staff shi ya gayyace ni lokacin, gidansa yana ji ina masa ƙarya. Daga ni sai wani falo ma muka shiga na musamman, daga ni sai wani yayanmu da ya kai ni. Tambaya na farko, me yasa a wajen wa'azi na ce kar a zaɓi Tinubu? Na ce yallaɓo, ni ba na ce kar a zaɓi Tinubu ba, manzon Allah ne ya ce kar ku zaɓi mara lafiya. Gaskiya ne? Haka ne? Ai Allah ne abun tsoro. Eh to haka ne fa, kaza kaza, aka fara wani kame kamen da ba za a baka aya ko hadisi ba. To washe gari ne fa na dawo, sai ga leta daga police headquarter na Gombe. Akwai wani waje office ana kansu SBI, State Bureau Investigation. Ba ƙananan mutane ake kaiwa can fa ake binciken su ba. Bureau, SIB, State Bureau Investigation. Sai ga leta daga Civil Defense headquarters su na Gombe, Ministry of Health, da mota suka zo homa a cike wallahi. Su kan ma suna zuwa, abin da ya fara burge su a shagon su, ba wa alfahari ba, ni shagona a garin Gombe babu irin shi. Shagon magani na, amma in kin je AC ne zai fara buganki da kamshi. A wasu sun je da kafet, ba wani hayaniya a cikin ko kazanta. Su ga ma'aikata, sai abun ya fara burge suka ce to suna son gani na ƙarfe 2 na rana a Ministry of Health na Gombe. Da na je ni, duk wani director da yake Ministry of Health sanda aka gayyace shi akan ni ɗaya. Mahaifiyata lokacin hankalinta ya tashi, na ce kwantar da hankalinki. Da na dawo na tafi sabuwar kasuwa, tsohuwar kasuwa, na je na mata siyayya ba iyaka. Na ce mata nan da kwana 5 kuma za ki tafi Saudi, ki je ki yi ta addu'a. Na biya mata umra a lokacin ta tafi, kawai ta tafi can. Ministry of Health a lokacin watakila ba su yi tsammanin wasu daga cikinsu na yi karatu ba. Na kawo kwali na digiri na biyu da mu lokacin masters nake da shi. Ba mu tashi a wajen ba, ku gane ta Allah, sanda suka min approving ma, ai iri na ma ake nema a Gombe. Yanzu sun bani dama ma na je na yi asibiti. Sharri bai zama alkhairi ba. Gidan rediyon Gombe a lokacin da Progress da Amana da Vision da duk gidan rediyo, ba gidan rediyon da ba ana kiran sunana ana min batanci. Aka ko wani Sadiq Pharmacy a layin Kwanan Filato ya zo yana ta ƙaryan shi dakta ne, a sai makaryaci ne, kaza kaza. Kun gane? Billahi azim, ina zanne sai in ji an kira ni, a likita, mun ji ana tallan shagonka a gidan rediyo, da Allah ta ina yake? Su sun zata ma tallata shagon ake yi. Jama'a sun zata ma tallata shagon ake.
Ba ɓatanci ake wa shagon ba? To jama'a kuma sun zata ma in suka je a'a a kwanan Plateau Abubakar Sadiq waye, sai a kira ni kawai. Ban taɓa samun customers irin a wannan watan ba. Na rantse. A lokacin na sayi wata Prestige sabuwa da wannan kuɗin da suke ta zuwa ɗin, na sayi gida. Ba sharri aka ce za a yi ba? To ta Allah ba tasu ba. Duk wanda yake nufin ka da sharri ko hasada, duk wanda yake so ka ci gaba, to ya dinga maka hasada. Shi hasada ƙara sa mutum yake me ya ci gaba. Allah ya ji kan wanda aka haɗa da shi a police headquarter, mutanen kirki ne. Shi yasa ka dinga yaɗa alkhairi. Shi ogan nasu kwata-kwata ina shigowa aka kawo takarda. Shi yasa in ka san Qur'ani da hadisan Annabi ka huta. Wanda aka ce min tambayoyi, ga fa tambayoyin a rubuce a hannunsa, ga ni ma nawa a hannuna zai min tambaya, sai ya dinga fita a layi, sai ya ce malam dakata. To ai ba mala'ika aka turo min tambayoyi ba, mutum ne irina. Wallahi ba na tsoron mutum ne da ka gani, in dai mu yi magana ni da shi ne, wallahi ba na tsoron mutum. Na ce malam dakata, ga tambayoyin da aka ce kamin su kuma zan baka ansa. Ba mu tashi a wajen ba san da shi ma ya zama abokina. Aka kai ni ofishin ogansu, muna zuwa shi kuma ogan irin bidiyo da nake magana na addu'o'in nan, kun gane, da dan bada magani, daga matarsa ta samu har rige-rigen tura kowa yake. Yau na samu wani sabon bidiyon pharmacy, sai ya tura mata. Shi bai san ma ni dan Gombe bane, sai gani a ofis ɗinsa. Kun ga faɗuwa ta zama daidai da me kenan? Da zama. Wallahi har tashi ya tsaya muka gaisa, akar makalla, ai na jima ina neman ka ai. Nace ni ma na jima ina neman ka ai labai. Wallahi tun daga ranar muka zama abokanai da shi. Ina Saudi aka ce min ma ya rasu, ya rasu. Allah ya ji kanshi. To sanadiyan shiga na police headquarter sai ya zama na ƙara samun wani matsayi ne babba. Haka civil defense commandant ɗinsu shi ma ya jima yana bibiya na a waya, muna haɗuwa da shi sai zumunci ya ƙara ƙaruwa. Shi yasa duk wanda yake nufin ka da sharri, ka riƙe Allah kawai, ba wani abun da mutum zai iya maka. Har gobe kuma muna faɗa, jiki magayi. In kun ji za ku iya zaɓen Tinubu, alhamdulillah, ba matsala, ba ma hana kowa. Amma ni na san insha Allah idan Allah ya kaddara na yi tafiyan nan na dawo, za mu yi screening ɗin wasu abubuwa. Duk wanda take da katin zaɓe da za ta zaɓi, waye za ku zaɓa to? Ni dai zan sa da Alhaji Rabi'u kuma nan Hindu ba za mu yi screening. Duk wanda take da katin zaɓe ma, kina da katin zaɓe, ba ruwana da wanda za ki zaɓa, ni zan baki kyauta. Ba zan faɗi kuma kyautan me ba ne. Ya zama kina da katin zaɓen ko in dai kuka ji na dawo, to za mu yi sati 2 zuwa 3 ba za mu yi wannan bukin a nan masallacin. Duk wanda take da katin zaɓe, tunda coci ma ba a shiga yanzu coci sai kina da katin zaɓe. Ba ku sani ba? Kai takarar nan ma dai ni ma zan fito kawai. To me suka fi mu da shi 'yan takaran? Zan fito ma da Allah. Za ku zaɓe ni? Allah ya sa mu dace. To abin da ya sa ku ji muna magana shine muna isar muku da saƙon kar ki yadda Allah ya je ya tsaye da ke a kiyama, me yasa kika zaɓi wani ke gagarba wa Allah ansa. Zaɓen bana kamar yadda ake ta magana, muna da ƙungiyoyi na matasa iri na masu da'awa, shine zaɓen bana masu addini za a zaɓa. Mu dai a shugaban ƙasa a yanzu in ba wani bane ya fito, ba mu da wanda ya fi Mejo Al-Mustapha. Za mu faɗa, sai mun faɗa. Ni a nawa, in dai har na isa da ke ko na isa da kai, ni a hange na da gani na ban ga wanda ya fi Mejo Al-Mustapha ba a yanzu. Idan da na yi Atiku an ce ya bani kuɗi, to yanzu ya ƙwace kuɗinsa, ba na yin sa yanzu. Ni mutum damun nake. A wancan lokacin da ce ai Atiku, a gani na nagartan Atiku ya fi Tinubu ne ko? Yanzu kuma a wanda nake gani ban ga wanda ya fi Mejo Al-Mustapha ba. Don haka ni a nawa yanzu in ba na samu wanda ya fi shi ba, shi zan yi. Kuma ko sisi bai bani ba, ko kuma ko bai naɗa ni ba, na naɗa kaina cik kamfen nashi na North East gaba ɗaya da kuɗi na da magana ta zan masa kamfen. Mejo Al-Mustapha. Saura ki je ki ce ya bani kuɗi, ban taɓa ganin shi ba shi ma. Ai abin da za a ce kenan, na ga Mejo Al-Mustapha ya bani kuɗi. To yanzu da ni da Mejo Al-Mustapha kan wa zai ba wani kuɗi ne? Na'am? To ba shi da kuɗin da zai bani. An gane? Amma muna yin shi 100%. Duk abin da duk kwalejin da ake bukatan shugaban ƙasa da shi yana da shi. Na farko ba jahili bane, yana da ilimi. A yanzu duk Najeriya ba wanda ya kai shi shinan sirrin Najeriya. Har yanzu ina so ki giya min wa ya kai shi amana.
In ana magana amana, Abacha ne fa ya rasu. A lokacin inda zai ɗauki bindiga ya harbi gawan Abacha ya zama shugaban ƙasa, ya gwammace ya je ya yi prison shekara 15. Shekara 5 ya yi a duhu yake zanne haka a shekara 5, Major Al-Mustapha a cikin duhu kawai. Za a yi kwana 3 ba a bashi abinci ba, in an zo sai a bashi garin kwaki. Ya ce bai san cewa garin kwaki yana kisa ba sai da yake cikin prison. Kwana 3 baka ci abinci ba, haka zai saka garin kwakin. In yi ƙoƙarin haɗe garin kwakin sai ya yanka maƙogwaronsa, sai ya dinga aman jini. Ya gwammace ya zanna a haka da ya ci amanan ƙasa, ya ci amanan Abacha. Na ba da assignment a kawo mini mutumin da ya fi Major Al-Mustapha quality yanzu a Najeriya a shugaba. A kawo min shi, banda son rai. Wanda ya san arzikin ƙasa irinsa, mutum kuma mai tausayi. Shekaransa fa kusan 15 a prison. Yarsa tun tana ƙarama ta dawo budurwa, ba mata. Ruwa da za a kawo masa ya sha bai wuce cikin hannu ɗaya ba, za a kawo masa a wuni ɗaya. A cikin shekarun da ya yi, ruwan nan in ma ya sha, in ma kashin da ya yi a jikinsa ya wanke, in ma ya yi wanka, in ma ya yi alwala ya sallah, oho, iya ruwan da aka kawo masa. Kuma musulmai ne masu gana masa azaban nan, ba arna ba. Ya zanna a haka ya yi haƙuri. A ranar da aka ce an yi freedom ɗinsa ya fito, yana fitowa daga bakin gate ya ce, "Duk wanda suka sa shi a cikin ukuban nan, ya Allah ka shaida na yafe musu." Mutum irin shi mai tausayi da tunani da hangen nesa. Don haka kuma kun zama 'yan kamfen ɗin waye? Ku faɗa mana. In ba ku san waye shi ba, za mu fara gaya muku shi waye. Yanzu ka yi jiki magayi, za a ba ku taliya ko ku sake zaɓa? Za a ba ku 5,000 ku sake zaɓa? To wallahi ku yi shiru, ina gaya muku, kar ku sake tabka kuskure na biyu. Kun ji ko ku ji ba? Jiki me magayi. Ai lokacin da muka ce kar a zaɓi wani aka ƙi ji, amma yanzu ana ji ai ko? Ana ji ko ba a ji? Allah ya ga zuciyarmu. Ni kin ga yanzu wannan wahalan da ake sha na Tinubu ban san shi ba. In na ga dama daga yau zan iya barin Najeriya, ba zan dawo Najeriya ba wallahi tallahi har sai Tinubu ya sauka. Saboda a Saudiya kusan state biyar ba inda bayin da gida yanzu. Ina da shi a Makka, anguwan Hindawiya. Ina da shi a Riyadh, nan zan sauka a wata anguwa ake mata Jarradiya. Ina da shi a Madina a Faisaliya. Ina da shi a Ta'if a wani anguwa da ake da wani, na ɗan manta suna anguwan. Haka Jidda. Duk zaka je ka zanna ka gama rayuwarka, amma me yake dawo da kai ƙasarka? Saboda kishin ƙasar. Kuma ka bar iyaye, ka bar ƴan uwa, ka bar, bare ka je ka zanna a can kai ta rayuwa, duk daɗin da kake je ka dawo nan. Kuma na yi addu'a ma a can wanda suka bi bidiyo, na ce insha Allahu Najeriya za ta dawo irin Saudi Arabia, Gombe kuma za ta dawo irin Dubai. Don duk wahala in ya je ƙarshe, ƙarshen ta sauƙi ne zai zo. Yanzu wannan tsayin da muke ciki, ƙarshen ta sauƙin da zai zo, wallahi sai mun sha mamaki. Mu yi ta addu'a kawai, mu yi ta me? Addu'a. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunda babu tambaya.